A ƙarshe muna gabatar da ta'aziyya na rasuwan ɗaya daga cikin malamai na sunna a wannan ƙasa, ɗan uwanmu Dr. Abdulaziz, wanda na Bauchi, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a daren jiya. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi shahadansa, dan ya mutu daren Juma'a. Muna fatan Allah ya sanya shi cikin shahidai. Allah maɗaukan sarki ya gafarta kurakuransa, Allah ya ɗaukaka darajansa. Abin da ya na alkhairi na ba sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya, Allah ya karɓa, Allah ya amfanar da shi da wannan aiki duniya da lahira. Allah ka tsare masa zuri'ansa, kurakuran da ya yi a rayuwarsa Allah maɗaukan sarki ya gafarta masa, Allah shi yafe masa, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya albarkaci bayansa. Dr. Abdulaziz wani irin mutum ne wanda yake idan ya gamsu da abu a matsayin sunna, to zai bakin ƙoƙari da duk irin ƙarfin da yake da shi zai tabbatar da shi. Shi akan hanyar shi na tabbatar da abin da ya gamsu da shi gaskiya, baya kallon ka baya kallo na, zai faɗi iya abin da Allah ya haskaka masa. So don haka wannan ya sanya mutane da yawa suna da damuwa da shi. Eh, babu shakka dole ne kuma wannan ɗin ya tasiri, amma muna fatan Allah ya gafarta masa. Ina alakantar da shi, ina haɗa shi tare da malamin sunna da ya rasu, Malam Awwal Albani. Malam Awwal Albani da yawa daga cikin mutane suna da matsala da shi, amma ba zan manta ba gab da rasuwansa, Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya, mun je masa ziyara da ni da Malam Qasim da Malam Ibrahim Mahmud da wanda daga cikin 'yan uwa, muka kai masa ziyara mai masa wani jaji da wata jaraba da ta same shi. Abin da yake ce mana a lokacin nan shine, ya ce don Allah zan roƙi alfarma a gurinku, don Allah ku wakilce ni, duk 'yan uwa da kuka san suna da matsala da ni, don Allah su yafe mu. Ya ce amma ni ba da matsala da kowa, amma na san 'yan uwa da yawa suna da matsala da ni. Har a lokacin ya ce misali na shine mutumin da ya ɗauki gatari domin ya sari itace. Malam Kasim, kila ka tana da wannan abin da ya gaya mana. Ya ce misali na shine mutumin da ya ɗauki gatari yana saran itace, sai ya kauce sai ya samu kafan shi. Ya ce to kaga bai kamata a ce mishi Allah ya ƙara ba, domin ba kafan shi yake son ya sara ba, shi yana son ya sari itace ne. Ya ce so don haka duk wani ɗan uwa da ke da damuwa da ni ya yafe mun, ya haƙuri. Kuma yanzu don Allah ina roƙonku, duk abin da kuka shirya, wani program na addini ko wani taro ko waye, ku gayyace ni, wallahi zan zo, wallahi zan zo. Haka ya gaya mana irin waɗannan kalmomin. Ya ce kuma don Allah mu wakilce shi mu gaya ma al'umma ‘yan uwa ɗaiɗaikunsu su yafi mishi. Kuma na gaya ma waɗansu ‘yan uwa da yawa irin wannan. To haka nake riskar da ɗan uwa Malam Abdulaziz, ɗan uwa Malam Awwal Albani, Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. Sun tabbatar da sunna, wallahi sun tsare ma al'umman musulmi lalurori da yawa. Akwai abubuwan da ke kai mai lallabawa, mai ɗan bi a hankali ɗin, mai daidaitawa da mutanen, ba za ka iya tabbatar da sunna da irin wannan ɗabi'ar taka ba. Amma irin halin da Allah ya ba su na ƙarfin hali da juriya, sai su tabbatar da sunnoni masu yawa, kai kuma sun taimake ka, sun rage maka aiki. Muna fatan Allah ya karɓi wannan aiki nasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ce makomansu. Sannan yanzu nan insha Allah ta'ala za mu sallaci ɗaya daga cikin iyayenmu, Hajiya Aisha, mahaifiya ga ɗaya daga cikin manya-manyan alarammominmu, masanin Alƙur'ani Malam Usman Yusuf, wanda yake masanin Alƙur'ani mai girma ne, don ko a jami'an Madina ma Alƙur'ani ya karanta, kuma yana karanta da Alƙur'ani mai girma a wannan masallacin duk ranar Litini. Sannan shi ne ma ya jagoranci limaman da suka sallaci tarawihi da tahajjud a wannan masallaci namu mai albarka. To mahaifiyarsa Allah ya karɓi rayuwanta jiya, muna fatan Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna ce makomanta, da sauran mamatan musulmi Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Yanzu nan insha Allah ta'ala bayan gama sallah za mu sallace ta. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.